Littafin Mijin Buzuwa kashi na shida da shida, wato 66 kenan. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan littafi mai taken Mijin Buzuwa kashi na 66. Zainab Idris Makawa rubutawa, su Anti Dahara suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Haka zalika mutanen Maiduguri. Kamar yadda dai na faɗa muku a baya game da mutanen shataletalen da suke Gamboru. To da yardan Allah dai an samu an kammala muku aikin shagon da za ku riƙa samun littattafan musabi da tsofi cikin sauƙi kusa da 'yan kitso a junction na Gamboru. Kai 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 kai. To alhamdulillah, mu garzaya cikin labarin domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Ɗan Hamza. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba. A madadin al'ummar taskar Ɗan Hamza, ni Ɗan Hamzan nake muku fatan alkhairi. Ai sauraro lafiya. Ruwan rubutun ta miƙo min. Bayan ta miƙo min ta ce, wannan idan kin gama wanka ki hayaƙi, sai ki shanye wannan gabaki ɗaya, wannan kuma ki shafa a jikinki, sai ki ɗora da hayaƙin kuma. Ga ruwa can ki watsa kafin dare yayi. Ta faɗi haka tana miƙewa. Na shiga na wanka kamar yadda ta ce, na fito na samu tana zaune tana jira na da garwashi a gabanta. Rubutun ta miƙo min na sha, na shafe jikina inda na shiga na hayaƙi. Ya bi jikina da kyau kamar yadda ta ce, na cire rufin da na yi. Mun yi hira da ita da daddare. Na ɗauko kuɗin da na ware mata ne, na ce ki ɓoye wannan, za su miki amfani. Zan ba wa daɗi nashi don kada ya fahimci da wani abu. Sai ki riƙe wannan naki ne in saboda uzurrurruka. Albarka ta yi ta sa min tare da ƙara min nasiha akan haƙuri da juriya, domin dama aure yaƙin mata ne, ya gaji haka. Bacci ya ɗauke ni ban sani ba, ta fito ta bar ni a ɗakina don samun bacci. Washe gari da safe na tashi, tun da na tashi nake ba su nake baƙi kai waɗanda suke shigo min domin gaisuwa haɗi da tsarabar da aka kai musu, wasu na godiya. Inda bayan na zo ne na zo da shi ne suke a lokacin ne na samu damar suke tambaya na yaushe zan koma, na ce musu gobe. Duk wannan bai fasa zancen mafarkin da na yi da Madan da Yanyala da Nafisa ya fita daga raina ba, da wata mace wadda ban san da ita ba. Mama ta lura da akwai magana a bakina. Bayan mun keɓe ne na faɗa mata abin da na gani a mafarkin. Da farko dai ana taro a ɗakina, sai ga su sun shigo. Fuskan Madan ya canza, ta karɓi wata yarinya ta karɓi yarinya ta koma wani kala kamar abin tsoro bayan ta karɓa. Yanyala kuma lokacin da ta shigo na ganta ne tare da Nafisa, suna bi na da gudu, a dole sai sun kama yarana. Sai ga AA ya zo ya tarbe mu, muka juya da sauri. Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, kenan dai akwai wani fitinan da yake ɓoye wadda zai taso nan gaba kaɗan. To shi kenan, ga lambar waya nan, ya ce ki kira shi duk abin da kika gani. Na ce mama zan so na samu lambar shi da kaina in tafi da shi can, idan wani abu ya taso min a can kin ga zan mishi ƙarin bayani. Nan kuwa ta kira shi muka gai, bayan sun gaisa ne ta mishi bayani, ya ce a bani wayan. Bayan mun yi wasan jika da kaka, mun ɗan taɓa wasan jika da kaka da shi, ya min tambaya akan mafarkin da na ce mishi na yi. Bayan na mishi bayanin komai ne dalla dalla, ya ajiyar zuciya tare da faɗin ikon Allah. To Allah ya kyauta ya tsare ya kuma kare ki. Mafarki da kika yi na farko yana nufin suna da mugun nufi kan abin da zaki haifa a nan gaba. Ki yi taka tsantsan da su sosai, kar ki kuskura. A lokacin haihuwanki kuma duk wanda zai kasance kusa da ke, ki tabbatar da amintacce ne, ki kula da kyau. Abu na biyu kuma da ke da zuri'anki ne da suke bibiya da wani mugun sharri. Wannan da kika ga ya zo ya taimake ku, shi zai taimaka miki a nan gaba, shi zai tsaya a kan lamuranki, akan kuma duk sharrin da za su miki zai kula. Don haka ki riƙe shi da kyau. Yaushe ne tafiyar ku? Gobe za mu tafi. Ya ce to shi kenan. Ina dai ba da wuri za ku tafi ba goben. In ba da wuri za mu tafi ba, to shi kenan. Akwai abin da za a yi. Zan bayar a kawo miki. Kafin ku tafi ki kira ni a waya, zan miki bayanin yadda za a yi komai. Allah ya ƙara tsarewa. Na amsa da amin ko na kashe waya. Shikenan daɗi dai babu abin da ya dame shi, harkan gaban shi yake yi. Dama da ni da mama na muke kashewa da binnewa mu kaɗai ba tare da ya san komai ba, sai kuma yaya Amina da wayan da yake ta kai komo a tsakaninmu. Sai da muka yi waya da tsohon nan inda na ji sanyi a raina, ya kwantar min da hankali da nasiha da kuma shirin da yake mini. Na ji raina babu daɗi na komawan kwata-kwata. Haka na haƙura.
Ban san da me za su tare ni ba. Haka zalika yanzu ma tsoron su nake ji, abin da ya yi yawa, kullum ba su sassauci a lamarin Nafisa. Abuja ko tun a ranar da muka bar gidan ta fita ita ma. Bayan mun bar gidan ne ta bar yara su kaɗai a gidan, har mijin ma ya dawo ba su dawo ba. Ashe sun tafi wani ƙauye ne a can kuwa wadda za a musu aiki. Ranan kuwa ya mata lissafin kuɗi ba kaɗan ba za a yi aiki, bata damu ba ta biya. Sun yi masifa sosai da ta dawo, sa'a ma kawai ya sa mata kulle. An ce mai kishiya ba ta mutuwar Allah. Ni dai bana gari kan, amma laifi na Nafisa dai, laifin da aka yi dai gashi nan dai ya gani. Wai na kai AA wurin tsafi an tsaface shi tun kafin in dawo gida. Dole za ta miƙe tsaye domin ta san yanzu gida da na tafi ma sabon shiri na tafi na yi akan mijinta, shi yasa ita ma ta miƙe tsaye. Da rarrashi ta samu ta shawo kan shi ya amince Yanyala ta dawo gidan ita kaɗai, amma banda sauran yan uwan domin a kula da yara. Nan suka haɗa kai ta binne mata abubuwan da suka karɓo a can yanda suke so. Saboda saƙon da za a kawo min muka ɓata lokaci. Gashi sai kirana yake, muna ina ne ba mu taso ba har yanzu? Me na tsayayi a Mina har wannan lokaci? Ban bi ta kansa ba sai da na kashe wayana na ƙyale shi. Bayan na karɓi saƙona ne muka ɗauki hanyar Abuja. 3 da wani abu muka shigo gari da shiri na na dumfari ƙofar gida da addu'o'i a bakina. Ban ji fargaban komai ba a yau na shige gidan. Ba kowa a falo sai TV da yake aiki shi kaɗai. Wannan kenan. Ɓangare na na buɗe na shiga, aka shigar min da kaya na haɗi da tsaraba aka kai min ciki. Ihsan ta fito da gudu ta ga Laraba ta shigo, tana shigo da wasu kaya ta sake ihun murna na ganin mu, wanda har ya hankaltar da iyayensu mun dawo. Ɗakin ta nufo tana jikina haɗe da zuba min surutu. Yanyala ta zo tana kiranta. Na yi mamaki da na ga Yanyala ta dawo gidan ɗin. Ban tanka ba na ta ja yarinyar suka tafi. Miƙewa na yi zuwa ɗakina na fara tuɓe kayan jikina. Laraba ta leko tare da faɗin, uwar ɗakina, maza a bar su kawai, maza a bar su kawai. Kin ga matan nan ashe ta dawo gidan nan. Na ce mayu ne, ba su da zuciya. Wai duk irin koran kare da wulaƙancin da Siraj ya musu, ai ko ƙofar gidan nan in ni ne ba zan ƙara kallo ba. Kin san su ba su da zuciya sai baƙin nacin tsiya. Ai sun samu guri ne kamar gidan gado, kamar gidan gado suka samu. Ta fita, na miƙe haɗi da taɓe baki ina faɗin shi dai ya sani da munafurcinsa. Kansu zai ƙare shi da ya ɗauko su, ya ɗauko jaraba gidan shi. Ana wani laɓewa ga asiri. Yanzu dai ban ƙara yarda da cin, ba zan ƙara yarda da cin kashin kowa daga cikinsu ba. Wanka na je na yi haɗi da sallah, ban fito ba sai da na yi la'asar na fito, inda na gama komai na fara cin tsaraba na sai da ta ishe ni na sa sauran a cikin firij. Bayan na gama komai ne 5:30 ya shigo gidan ɗin, inda muna nan da mama suka fara gaisawa, yake tambayan ta ya hanya da mutan gida. Ya jiyo inda nake ina cin abuna bambaran bambara bambaran wanda ya rage tare da faɗin kun iso ashe? Na ce eh. Ya mutanen gida? Sun ce a gaishe ka. To mun gode. Bai mini magana ba sai kallon kallona da yake ya tuntsire da dariya ya ce haka kika je musu da katon cikin nan kowa yana kallon ki da shi? Na ce ai sun san dai ba laifina ba ne dan ba da shi na zo nan ba da farko. Yana kallo na yana kallon abin da nake ci tare da faɗin me wannan kuma kike ci? Na ce wannan cimar mu ne na mutanen Niger. Za ka ci ne in ɗiba maka? Na tambaye shi ina kallon shi tare da faɗin ga doya can daɗi ya ce a zo maka da shi. Na ce ya bar shi muna da shi. Ya ce a'a na gode kuwa, lallai doyan ku daban take da namu, idan aka yi sakwara da ita tana kyau sosai. Aka ce na ce in ɗiba maka bambaran ne? Ya ɓata fuska tare da faɗin kai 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 ki ci abin na gode. Ya fita. Na so a ranar na huta amma haka bai samu ba, sai da ya sa ni na yi mishi sakwara da miyar agushi. Yana so dai a dole ne mu yi komai da shi. In zan kai masa abincin ne na haɗu da Nafisa tana saukowa. Harara ne ya raba mu da ita. Yadda na ganta ranta a ɓace ne na san sun yi tsiya da ita da shi. Shi ma a hakan na same shi ran shi a ɓace, ban kula ba bari in tambaye shi, inda na je yana tambaya na da cewa idan mace ta dawo daga tafiya kafin yamma ba ita ce da girki ba, sai idan yamma yayi ne lokacin amsan girki.
Ya wuce kenan, in ta iso ba za ta yi girki ba ko menene? Na ce eh, na haka dai na ga ana yi a wannan gidan. Na fahimci me suke wa rigima, inda na fahimci dalilin shi na matsa mana mu taso da wuri da yake yi tun muna can garin Mina. Na ce idan girkin take son yi to ka bar ta mana ta yi, ba shi kenan ba. Ai na san dai ina gidan nan zuwanta gida sau biyu, kuma ban taɓa ce mata zan karɓi girki ba a ranar da ta dawo. Don haka ne na kulle abin a raina, ni ma na san abin da zan mata nan gaba idan ta yi tafiya. Ai abin ba tsoro ba ne, domin ta ga dai ina ɗaga mata ƙafa ne, shi yasa ta ɗauka wai asirinta ne yake ci na nema. A ranan kuwa wani munafikin soyayya na gwada mishi kamar yadda ya gwada min, inda na ɗebe mai kewa a raina, nema na gwada masa na yi kewar shi sosai, tunda dai dama na yi kewar shi ɗin. Washe gari ban fito ba, ina nan a ɗakin shi, muna nan muna shan soyayya da bacci har ƙarfe 10. Abin da ya bakanta wa Nafisa rai kenan, tana falo tun 7 tana dakon fitowa na. Bayan na fito ne na same su a falo a zaune, na shige ina ji tana buga wani uban tsaki. Na ce yanzu kan dai kanki ake ji. Ɗaki ta nufa ta same shi ya fito daga wanka, gadon ta kalla a gyara fes fes kamar ba mu kwanta a kai ba. Ta ce dan daɗin abu ka zan mace, an je gida an tsumo an zo an wanke ka da shi, kai kuma ka ruɗe har da kaiwa ƙarfe 10 a rufe a ɗaki da mace baka fito ba. Me kake nufi da ni ne? Me kake nufi da hakan? Akwai wani daɗin da bani da shi ne wadda tafi ni da shi? Ya ce baki gane wa idanunki ba ne? Wannan ai wani sirri ne na daban, tunda har na kai ƙarfe 10 ai ni na san me nake ji. Kin ga kenan ta tsumu yadda ya kamata. Idan kina son in kai 11 da ke, ke ma ki tsumu mana. Yana magana yana nuna mata lokaci da hannunsa. Ta ce wai Samad ne kake faɗawa haka akan wannan yar duniyar matar taka? Ya ce na faɗa miki. To ke menene na shigowa nan da ke har kike min wannan magana? Ko ba da ke aka kwana ba, wani ne ya hana ki kai wannan lokacin a ɗakin? Kullum kike fita kamar ana koranki, cikin ƙorafin banza za ki zo min da shi. Na ɗauki haƙƙinki ne na kai mata, ko kuma menene da za ki zo kina saka ido kan abin da muke yi a gidan nan? Ban faɗa miki na gaji da wannan halin naki ba ne? Me na rage ki da shi a rayuwa akan yarinyar nan a gidan nan? Kina mini abin da bana jin daɗin shi, tana haƙuri da ni, tana zaune da ni, duk da ta san ina tauye mata haƙƙi a kanki. Kin fita ne a gurina? Wai ta ce tana wai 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 tana gyaɗa kai. Ta ce lallai Samad, na yadda yanzu kan an kai ka wurin dodon nufawan nan sun asirce ka, dama an ce Nufawa mayu ne. To tunda har ka iya faɗa min wannan magana kuwa, ai duk na san za ka yi fiye da haka ma. Lallai kan wannan santin yayi. Ashe kuwa kin fahimta, na sha daɗi ba kaɗan ba, daɗin da ma ban taɓa shan irinsa ba jiya na sha ba kaɗan ba, domin gani nake yi kai abin dai ba a cewa komai. Sororo ta yi tana kallon shi yau ɗin nan, domin tana da tabbacin aikinta da ta yi ba zai ma yi aiki ba. Da zaran sun ɗago ido zai mata musu, amma dai gashi a yau kan dai babu wani musu, ga tsau yake mayar mata da magana. Tana so ta ga abubuwa da dama sun sauya, ya gagara. Bata iya ƙara masa magana ba, ta juya ta fita a hasale, shi kuma ya ci gaba da shirinsa hankali kwance. Ta zo ɗaki ta rarumi waya ta danna wa madan kira, inda ta ɗauka ta ce madan, na shiga uku na lalace, wannan yarinya iblishiya ce, ta gama min da komai na mijina. Kin san yanzu haka suka fito tun jiya da suka shiga bacci. Na yi magana, na yi magana, baki ji irin santin da Samad yake yi ba, ba kaɗan ba. Madan ta ce waye aike ki? Banda neman fitina waye sa kike masa magana? Na fara gajiya da wannan halin nan naki Nafisa. Idan fa mace ta yi tafiya ba ta gidan miji, dokinta yake yi kamar zai kamar menene wanda ya shekara bai taɓa ta ba. Madam, abin nan daban haushi wallahi. Jiya fa sai yanzu suka sauko, tun jiya fa yanzu fa suka sauko. Kuɗin da muka kai ɗin nan mun kashe shi a banza kenan akan shegiya kar ta dawo gidan nan. Maimakon na ga bata dawo ba sai ma ta dawo, ta dawo ɗin ma maimakon in ga sauyi sai in ga ɓacin rai. A ɓangare na, na shirya masa abin karyawa ne domin in kai masa, duk da yana ciki akan huɗuban da na samu wurin mamata ne har da daɗewa ban fito ba daga ɓangaren mai gida. Wannan duk huɗuban mamata ne da sauran abubuwa. Bayan ya gama shiri ne ya sauko, ganin ban kawo masa abin karyawa ba ne ya shigo ɓangare na, na zaunar da shi tare da sa shi a gaba, na ce maza ka karya a nan. Ina jan shi da hira, muna ci gaba da hira, ina jan shi da Har da wasu irin kissan da ni kaina ban san na iya ba. Sai da na ja lokaci ba kaɗan ba a gurina inda ya fito, kafe shi da ido ta yi, sai kawai gani na yi na fito daga gani ta na fito daga ɗakin haɗe da ɗauke da jakan shi a hannuna. Tare muka jera zuwa waje har bakin motar shi, na buɗe masa ya shiga, na yi masa sallama, sannan na dawo na juya na shige ciki. Komawa na yi na kwanta, bacci ne sosai. Bayan na yi sallah na fito falo na zauna tare da kunna TV, na sa Laraba a gaba ta gyara mini falo kamar tun da muka yi tafiya ba a gyara shi ba. Bayan mun gama komai, suna ɗaya gefen a zaune, Samira ne ta miƙo mini remote na canza channel, muka kai shi zuwa MBC 2 muna kallon fim, inda na rage sautin TV na danna kiran layin shi ya ɗauka. Nan na ta jan shi da hira, duk dai ina jan shi da hira ne saboda jan magana. Hankalinta yana gurinmu, tana son ta ji me muke faɗa ne. Ai kuwa abin da nake buri ya samu, domin ta shaƙa iya shaƙa. Haka take ji a ranta ba kaɗan ba. Da gangan na yi mata haka, a ƙarshe kawai kasa zama ta yi a falon, ta tattara ta shige ɗaki tana kiran yaranta, inda suka ba mu guri suka tashi suka ba mu guri, mu kuma muna nan a wurin har yammaci. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 66. Ni kaina canza wanda na yi a cikin gida a ɗan kwanaki biyun nan da na yi kuwa ya bani mamaki, yana burge ni. A sannu nake samun kulawa daga wurin mai gidan ta yadda ban taɓa zato ba bare tsammani. Ashe gaskiyar Maryam ne da take faɗa mini. Ciki baya rage komai na jin daɗi a gun miji, sai dai ma ƙara farin ciki. Domin ni a wauta na wai ina da cikin nan na yi nauyi ba za mu samu jin daɗi yadda muke so ba, ni ma ba zan ji ba a raina. Sai kuwa gashi abin ba haka ba ne. Samun kulawan da nake a wurin mai gidan ma ashe abin da ya na daban ne. A yanzu da na yi amfani da nasihar da mamana ta yi mini take faɗa mini idan ban dage ba za su ɗaga min nono, a cikin wasa take mini magana muddin na yi wasa na kula da mijina. Ba wa miji kulawa yana ƙara kawo shakuwa da yadda tsakaninku. A halin yanzu haka na ƙara yadda da magananta wannan magana domin na gani da kaina kuma a kaina. Samun kulawan da nake a wurin shi kuwa hakan yana nuna min yawan yawan manne masa da nake ne idan muna tare. Hakan yasa na fara zama kamar wata abokiyar shawararsa. Ko ban je gurin shi ba, da kanshi zai zo ɓangare na mu daɗe muna hira da shi, wadda hakan kuwa na sha kama su da Nafisa suna abubuwan su akan haka. Duk da dai har yanzu ba wai fawonta ya ƙare a gidan ba ne, kawai dai shakkunta yana nan a tare da shi ba sosai ba. Ban damu da hakan ba, ƙoƙarin kafa kaina nake yi a gare shi ni ɗin ma domin samun na yi haka. Yanzu ɗin ma na dawo daga rakiyar shi ne zai tafi ofis, nan muka wuce a falo zaune kamar kullum ina nan dai ni ce da girki, hakan take yi mini, wadda na san ba zaman banza take a wurin ba, zaman sa ido ne a kanmu. To hakan yasa ni ma na fara zama a falon. Ina shigowa ta ce, karuwancin banza, karuwancin wofi, in dai namiji ne a can muka fito, a can muka fito, mu ma takalminmu ne ya tsinke. Ban yarda na ƙyale ta ba, na jiyo na ce, ashe takalmin naku dama tsolo ne kuka saka tunda kuka bari ya tsinke. Me kike nufi da maganarki? Na ce, amsar maganarki na baki, ai dama tsohon gindi kika kawo masa wadda mazan buzaye suka gama da shi, ashe shi yasa kika yi saurin ɗaukewa. Tabɗi. To abin nan fa yanzu kan maganan ya girmama. Wa iyazu billahi, na ga tijara, ni kuwa na ga tijara. Iyayena sun sha zagi a ranan, ai a haukace ta tashi tamkar za ta dake ni. Zagi da abubuwa da take yi mini. Ban ce mata komai ba, me ta tuna ne ta ja da baya. Ina ga ta tuna da dukan da na mata ne. Na ce ki yi naki, ki bar na Allah. Wannan kam dai an riga an haɗa mutuka raba takalmin kaza, ba abin da zai sa shi tsinkewa da kike tunani. Yanzu muka fara wasan da ke a gidan nan, idan kin faɗa mini 5 zan faɗa miki 10 har 20 ma. Na shige ɗakina inda na yi tafiya tare da juyowa na ce, shege kafasa ne da ke ɗan halak sai yanka. Na barta tana masifa. A ƙarshe na fita na yi wanka na kira shi. Ina ƙoƙarin kiran shi kai sai ga kiran shi ya shigo yana tambaya na wai me kuma ya haɗa mu da Nafisa ne bayan fitar shi yanzu ta kira shi tana tashin hankali. Na yi murmushi na ce, haba dan Allah angona, ka dai san halin matarka.
Magana ta faɗa mini, na ba ta amsa, shine wato har za ta tayar min da hankalin mijina ya fita nema mana abin da za mu ci. Kwantar da hankalinka mai gida, shikenan Dida. Ba na so kina irin wannan zancen don Allah. Shikenan, kar ka damu, ni kam tunda ban tsaya kula ta ba, ai babu wani abu. Muka gama ya kashe wayan. Na kalli wayan na ce, Allah sarki. Waire in ji Yarabawa. Da yake ba abincin rana yake dawowa ya ci a gida ba, hakan ya sa na samu isasshen lokaci ne bacci da kyau. Bayan sallar la'asar ne na fito falo inda ni da Mama Laraba muka zauna. Ba kowa a falon sai bebi ita kaɗai a kwance a falon, tana ta tsala kuka kamar na share ta. Haka dai na daure na ce, Laraba, ɗauko yarinyar nan. Allah sarki, yarinya sai ƙara girma take, kanta na ƙara wani irin girma har da wani gingirin da yake yi da shi. Ga wani ɗan mololon da yake kanta a gaba, idan ka kalle ta sau ɗaya ba za ka ƙara son kallon ta karo na biyu ba. Na duba ta da kyau, kashi da amai ta. Na ce, Mama Laraba, duba Yanyala, a bata yarinyar nan. Ta duba, babu kowa a ɓangaren, a rufe. Ga yarinya tana kuka, abinci take so a bata. Dole Mama Laraba ta wanke mata kashi ta kawo mini ita. Babu kowa, ba su dawo ba. Na kira AA inda muna waya yana jin kukan yarinya, ya ce, Sadiya ce a gurinki? Na ce eh. Yanzu na fito falo na same ta ita kadai a kwance tana kuka. Na duba ɓangaren su babu kowa, da alama yunwa take ji, kuma ba su gidan. Tashi ta yi kashi an wanke mata, sai dai babu abincin da za a bata. Gani nan zuwa yanzu nan. Yana ƙoƙarin kula da yarinyar nan sosai, don ya fi uwar kula da ita gaskiya. In dai yana gida zai ɗauke ta su je ɓangaren shi, amma uwar da wuya kaga ta ɗauki Sadiya a jikinta ta daɗe. Ba a jima ba gashi ya shigo ɗauke da madaran da ake bata, inda yana zaune aka bata ta sha, bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sauke haɗi da kaɗa kai ya ce, wannan wani irin rashin imani ne a rayuwa. Nafisa san ba ta son yarinyar nan tunda aka haife ta a haka take ƙyanƙyaminta. Wani maganan banza, wai an huhura mata ‘yarta ne dan likita ya ce mata namiji za ta haifa, sai kuma gashi ta haifi mace, macen ma kuma wai musaka a cewarta. Laraba da take gyara wa yarinyar kwanciya ta ce, dan Allah zifa. Jayayya take kenan da kuma hukuncin Ubangiji. Irin wannan ina za su samu lafiya? Irin waɗannan idan har Allah ya raya su suka zama wani abu, shine za su zama wani abu wata rana. Ya miƙe tare da faɗin, ina hankali zai sa ta fahimci haka? Yanzu tana can wurin baƙin yawon ta mara dalili. Daga haka ya haura sama. Sai da ya jima daga shiga na miƙe na same shi yana kwance rigingine. Na ƙarisa na zauna gaban shi, ajiyan zuciya na ji ya sauke mai nauyi. Na kwanta na kan ƙirjin shi tare da ƙoƙarin kawar mishi da tunanin shi wadda na san akan Nafisa yake. Na ce, ba za ka koma wurin aiki ba ne? Ya sake sauke ajiyar zuciya. Na ɗora hannuna kan cikin shi, bana jin zan koma. Ya ɗora nashi hannun shi ma kan nawa cikin, sai dai gobe. Zan zauna na ga dawowar wannan mara mutuncin, domin kuwa ba zai yiwu a ce kawai hakan yana yiwuwa in ƙyale ta ba. Yawon da Nafisa take yi yana yi min mugun ciwo, ban san ya za a yi ba. Ko aikin gwamnati take, iyakar ta kenan yawon da za ta yi. Ta saba tun farko, ba a hana ta. To ya taya za a yanzu ta hannu? Amma tun da farko akwai dokan hakan a gidanka, inda akwai ba za ta yi ba ai. Abin kuwa zai yi matuƙar wahala tanƙwara ta a yanzu, ba zai yiwu aurenka ba. Zan baki mamaki kuwa, idan ba za ta iya zama a gidana ba, to sai dai mu rabu wallahi. Ɗagowa na yi daga jikin shi ina kallon shi saboda jin kalmar da ya yi. Na ce, haba yaya, kada dai ka kai ka haka, rabuwa da uwar 'ya'yanka ba zai zame maka wani abu ba fa. Sai gaba idan yara suka taso babu uwarsu a cikin gidanka, nan fitina ta taso. Ka saba da haƙuri abinka, ka yi ta haƙuri da abinka. Sai dai ina so ka zamo namiji akan gidanka, ka nuna mata kai kake aurenta, ba wai ita take aurenka ba. Hakan yana da kyau, ka nuna mata kai ne mai gida a gidanka. Wannan shine abin da nake gani zai zamo maka solution. Sama ka san dai, ka san yau ba ranan girkin wannan ba ce da kuka shige ɗaki da ita haka ko? Da sauri na ɗago daga ƙirjin shi ina kallonta, hannun shi na kan ciki na har lokacin. Kallonta kawai na ga yayi, ko ina ko ɗaki bata shiga ba. Dawowanta kenan ta ga motar shi, ta san yana gida, ta hauro na. Malama, ki je ki koyo sallama idan za ki shiga wuri.
Kada ki ƙara zuwa ki mana shirme, ki zo ki ga mutane ba a daidai ba. Ta ce, gidanku suka koya min sallama? Zama na gyara, ta ce, tashi ki fice daga ɗakin nan. Na ce, ko kuma ke ki fice min daga ɗaki ba. Na kalli agogo na juya gare ta, ki kalli agogo ki gani idan kin iya duba lokaci, ƙarfe nawa yanzu? Kuma kowace girkin da kika saba za ki yi min, wai ko kwatan girkin da kika saba ne za ki yi a yanzu? Ta ce an ƙi a kalli agogon ɗin. Ƙoƙari kike yi wai ki jaye mai hankali zuwa gare ki yarinya? To kin makara, sama nawa ne, don haka ki je ki nemo mijinki. Ke wai yanzu baki ji kunyan faɗan wannan magana ba? Yaya Abdulsamad namu ne dukanmu, da ni da ke, ba ma mu kaɗai ba, har ma da Anti Fati da kike wannan haukan ɗin. Ki fice wa mutane daga ɗaki. Na yi magana cikin dakewa, muryar shi a dake daka mata wani uban tsawa tare da cewar, kin fice min daga ɗaki ne ko kuma sai na ɓata miki rai? Kuma gidan uban wa kika fito yanzu kika bar yarinya a wulaƙanta ita kaɗai a gida? Nafisa, kina da burbuɗin imani a zuciyarki kuwa? To sai dai idan za ka san mini naka, idan so kake in fita da wannan ‘yar taka a haka nuna ta a gari. Lallai kuwa a yanzu ne na ƙara tabbatarwa da ke ɗin wace ce. Na yadda baki da imani tunda har kina iya jayayya da hukuncin Allah akan abin da ya so a gare mu. Ina jin su suka kaure, na miƙe da zummar na bar musu ɗakin su ci kansu. Na ji ta ce, duk munafikin da ya faɗa maka na tafi na barta sai ya rungume ta. Da me ya rage? Ai ba wani abu, an riga an shiga an fita, tun tana ciki an hallaka ta, sai ki ƙarasa abin da ya rage, ga ta nan na bar miki ita. Babu inda zan fita da yarinyar nan a dinga nuna ni, kin san dai inda kika shiga aka huhura miki yarki. Ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiyarsa, ai kowa dai ya ɗebo da zafi bakinsa. In ki bari ki ga abin da zaki haifa, in ga ciki a jikinki, da yardan Allah zaki haifi wadda tafi wannan muni. Na ce to Allahn da ya bani zan rungumi abina hannu bibbiyu, sai ki ga wata rana ya bani mai kyau. Zaki gani ai da ni kike wasa a gidan nan. Na ce zan ga alherin Allah a tare da ni, domin kuwa ke baki kamar Allah ba. Ai ya ce, Nafisa, kina da hankali kuwa? Yar uwar zaman naki kike wa fatan haka? Ta ce, yar uwar zamana, ina yar uwar zaman nawa take da ta yi min sharri? Ai ban ga ka ɗauki mataki a hakan ba. Ya ce, me ta yi miki da zan ɗauki mataki a kanta ko kuma me? Ita ce mai bayarwa? Ai ba ita ce mai bayarwa ba. Kina ikirarin sharri da bakinki a gabana? Duk abin da ya sama min jini na a nan gaba to ba zan bar ki ba. Haka zalika kuma, don haka ki sani, tun da kika yi ikirarin hakan da bakinki, zan ɗau matakin haka. Ashe dai ashe da ya fi da ne tun ɗan bai zo duniya ba kenan. Kana so ka ce mini ɗa ya fi ɗa ne har kake ikirarin za ka ɗaure ni? Ai ban san abin da zafi babu daɗi ba sai yanzu da ka nuna hakan ɗin. Ni babu abin da zaki iya yi mini da yardan Ubangiji na, domin da shi na dogara ba wani ba. Ina faɗan haka na fice na bar su a ɗaki, na fito rai a ɓace na je ɗaki na. Mama Laraba na gani duk ta damu ɗan zaman da na yi a wurin, ita ma zaman da ta yi a gurin. Na miƙe domin yin sallah. Bayan na ɗauro alwala na yi sallah ne na idar, na kira mama na, na faɗa mata abin da ta ce mini. Mama ta ce, da yardan Ubangiji lafiya zaki haihu kuma mai albarka, za mu aika ita ba za ta yi abin da Allah bai yi ba. Duk cika baki ne irin na wanda bai san Allah ba. Kada ma ki sa zancen a ranki ya dame ki, lafiya za ki haihu cikin hukuncin Ubangiji. Na ce to mama. Ta ce ki kira kakanki ki faɗa mai duk yadda kuka yi zan ji me ya ce. Muna gama waya kuwa na kira shi, don gaskiya na tsorata da zancen Nafisa, saboda shi uma ce ba kaɗan ba tun da ta furta za ta iya. Bayan mun gaisa ne muka yi wasan jika da kaka, na ce masa, Bado akwai matsala fa. Ya ce ai na sani tun da na ga kin kira ni. Murmushi ne na ce ai da daban da layin ka ne bana kiran ka, to yanzu kan ai akwai sauƙi tun da kika koma. Na ce eh, abin da yana nan har yanzu. Ya ce akwai sauƙi sosai tsakani da miji ba wannan yawan fitina yanzu kam sai dai ita da abokiyar zaman nawa ne kawai. Na kora mishi bayanin halin da ake ciki, yayi dariya tare da faɗin, Hadizatu kenan, kin yarda da Allah? Na ce na yarda da Allah mana. To ki sa yardan da kika yi da Allah, ki nuna imani da shi, ba abin da zai faru bare har ki yi tunanin wani matsala. In kika sa kokonto za a yi galaba a kanki.
Don haka kar ki sa kokonto akan lamuran Ubangiji. Kwantar da hankalinki, ki ci gaba da yawaita addu'a, yawaita sadaka, kyautata wa mabukata na ƙasa da ke. Da yardan Allah duk abin da ta ɗauko kanta zai koma. Idan ta ci gaba ma, to za ta gaba daidai ba a rayuwarta. Nan muka yi sallama da shi, na kashe wayana. Sai da na yi isha'i na fito, na samu Laraba na zaune ita kaɗai da damuwa. Na ce, "Mama, a nan kike zaune ne?" Ta ce, "Uwar ɗakina, banda zaman ai ba mu da wani aikin yi sai kallo, ba kamar ta da can da ‘yan ayyuka suka yi yawa ba har suka fi ƙarfi na ba." Zama ne na ce, "An karɓo kayan guga a wurin mai wankin nan ne?" Ta ce an karɓo, sai dai ya zo min da wani zance wai an yagi zanin ki ta ƙasa jiya, a haka ya wanke ba kuma a haka ya wanke shi ba. Ikon Allah, wata sabuwa kenan kuma. Zani na, to me za su yi da shi kuma? Ta ce, "Sharri mana yarinya, ai haka masu biɗar binka da sharri suke, za su yi ta surkullen su." Rayuwa kenan. To na bar ku lafiya, mu haɗu a littafi na gaba, wato 67, wadda shi ma tare suke. Ku huta lafiya.